Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 55. Amatullah suna class, hankalinta yana kan darasin da malaminsu yake musu. Malam Jibrin in har zai ga Amatullah to ya ringa maimaita darasi har sai ɗalibai sun ce masa ai an wuce wurin sannan yake farga. Ba su suka tashi ba sai kusan ƙarfe 2 suna fitowa alwala suka yi ita da Ummul Kairi. A masallacin school ɗin suka gabatar da sallah sannan suka fito wajen makarantar. Suna zaune suna hira kamar yadda suka saba. Ummul Kairi ta sanya ta a gaba da hirar Ridwan ɗin. Cikin zallan mamaki Amatullah take kallon Salim a gabanta yana murmushi. Zumbur ta miƙe tsaye tana mai zazzare idanunta cikin kiɗima. Salim, Salim nake gani ko dai idanuna ne suke min gizo? Ta furta cikin mamaki. Amatullah, ni ne Salim naki na ƙauyen Daguzo. Haka kika koma babbar yarinya? Allah na gode maka da ka haɗa ni da muradina. Cewar Salim cikin jin daɗi. Ummul Kairi kanta ya ɗaure sosai jin furucin Salim, ko bai san Amatullah wanda take aure ba ne take tambayar kanta. Salim, dama ashe rai kangarai, na yi laifi tun da na bar gari ban ƙara zuwa ƙauye ba, ka yi rashin lafiya ban samu na je duba ka ba, ta yi furucin murya a raunace. Salim kuwa alamu ya mata da na samu lafiya. Wani bawan Allah mai yi don Allah ya taimake ni, kuma ya biya kuɗin makaranta na, ya fitar da ni ƙasar waje, yanzu haka ina karanta lauya. Wai ina Fafi ne? Ya furta yana mai goya hannayensa a baya. Daga can baya kuwa Fafi da ƙarfin iko ne suna daga nesa suna kallon Amatullah da Salim yadda suke hira. Ƙarfin iko ya taso cikin azamarsa zai je cafko Amatullah. Har ya kusan isowa gabanta sai ga motar direba mai ɗaukan Amatullah ya ƙaraso, ya faka daidai gaban Amatullah ɗin. Ɗan sanda biyu ya gani, ɗaya direba ɗayan kuma shine ya fito, bakinsa na rawa ya ce, "Madam, barka da warhaka, don Allah hanzarta ki shiga. Oga ya ce a kawo ki gida yanzu yanzun nan," cewar ɗan sanda. Amatullah kallon Salim take cikin idanu, shi ma ita yake kallo. Ya rasa me zai faɗi, ganin masu kaki ne ya sa bai ce zai bi ta ba. "Salim, please, gobe ka zo nan, muna tashi sai mu tattauna," ta faɗa tana mai dawowa da kallonta akan Ummul Kairi. "Ƙawata, na tafi, sai mun haɗe gobe, insha Allah," ta furta bata jira cewarta ba ta shige motar. Ƙarfin iko zazzare idanu ya soma tare da dawowa gefe ya zauna yana tunanin wannan shigar sauri da direba ya masa. Mansura durƙushe gaban mami ta yi don jiya ɓacin rai ya hana mami yi mata magana. Fitowar Mansur ne ya sanya ta rikicewa don ta san zai iya bugunta. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi saukar bulala ta ko'ina duka sassan jikinta. Ihu take tana neman agaji, ganin jikinta duk shatin bulala ne da kwanciyar jini ya sanya shi faɗin. "Uban waye baki izinin fita neman anko daga gidan nan?" "Wallahi babu," ta furta cikin kuka. "Ko kin ɗauke ni ɗan iska? Ina iyakar ƙoƙarina kina nuna min ban isa ba? Wannan shine last ɗinki wallahi." Ya ƙara zancen yana mai barin falon a fusace. Mama numfashi ta fesar kana ta furta, "Jiki magayi." Ita ma fita ta daga falon domin yin uzuri. Amatullah tana isa gida kai tsaye ɗakinta ta nufa cikin kiɗima ta ga Ridwan zaune yana facing ɗinta. Fuskarsa babu annuri bare tunanin sassauci daga gare shi. Har ta kama hanyar za ta shige don ta yi sallama bai amsa ba. Sokan lafiyayyun maruka a kuncinta guda biyu ta ji, Ba ƙaramin gigita mata tunani ya yi ba. Ganin yana ƙoƙarin ƙara mata wani marin ya sa ta durƙushe ƙasa. "Wayyo kunne na!" ta furta cikin zafi da raɗaɗi da azabar da ke ɗibarta. Kana ta ƙara da faɗin, "Wayyo Fafi na, zan mutu, kunne na." Shi kuwa Safa da Marwa ya soma cikin ɗakin kamar wani zakanya. "Faridat, shin ban ce an tashi makaranta ki ringa zama cikin makaranta ba? Wace ce wannan yarinyar da kuke zama a wajen makaranta da wanda kike tsaye da shi har ana shirin kai miki hari?" Ya yi furucin a tsawace, wanda firgit ta cure wuri ɗaya jikinta na rawa. "Oh, ba za ki bani amsa ba ko? Sai na yi ƙasa da ke, na canza miki kamanni," ya furta cikin ruwan bala'i. Cikin muryan kuka ta ce, "Ummul Kairi ce, ajinmu ɗaya da ita, shi kuma ɗayan Salim ne wanda ya taɓa taimaka mana ni da Fafi a ƙauyen Daguzau, shi ne muka haɗu muke gaisawa," ta furta cikin shashshekar kuka don babu abin da take ji a ranta sai tsanarsa. Numfashi ya fesar yana mai kallon yadda shatin hannunsa ya kwanta a kyakkyawar fuskarta. Samun wuri ya zauna, ruwan da ke cikin gora ya buɗe tare da kafa kai ya shanye rabi. Kana ya ajiye. Kallonta yake babu alamun nadama akan dukan da ya mata. "In har na ƙara ganinki da Salim, sai na gyara ki. Ita kuma Ummul Kairi, in har na ƙara ganin ku tsaye wajen makaranta da ke da ita, sai na canza muku kamanni. Stupid girl," ya furta tare da barin ɗakin. Yana isa falon gidan ya ci karo da Falmata zaune ita da Anisa suna hira. "Ina wuni?" cewar Anisa tana mai kallonsa. "Lafiya lau," ya ba ta amsa a taƙaice. Dawowa da dubansa akan Falmata ya yi yana mai gaishe ta. Da fara'anta ta amsa tana tambayarsa ya baƙi. Yana ba ta amsa da ƙalau suke. Ya furta, "Sai na dawo," yana mai barin falon. Har zai fice daga falon ya ga Anisa ta biyo bayan shi, hakan ya sanya shi dawowa da kallonsa a kanta yana son jin me take buƙata. Ganin ta soma sosa ƙeya ne alamun jin kunya ya sa shi faɗin, "Ki yi magana, ina da uzuri." Babu alamun wasa a tare da shi. "Daman yaya, akwai wani Ibrahim da yake son yin magana da kai don neman izinin fara zuwa wajena nan gidan," ta ƙarasa kalamanta cikin kunya. Raurau da idanu yake kallonta don bai zaci kalamai irin haka daga bakinta ba. "In na dawo za mu yi magana, yanzu sauri nake," ya furta yana mai yin gaba. Ita kuwa ganin bai rufe ta da ruwan bala'i ba ya sanya ta jin sanyi a ranta. Haka ta ƙarasa shiga ɗaki fuskar ta ɗauke da annuri. Kwanan su Mami 6 inda suka saba da Amatullah sosai. Shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin Yasmin da Amatullah. Ko da suke shirin tafiya, Isa Sharifai babbar waya ya siya, iPhone 15 Max ya siya wa Amatullah tare da sanya mata layi a ciki. Ridwan shopping ya yi musu da kayayyakin tsaraba cike da akwatuna. Har sashin Mami ya raka su domin yi mata sallama. Suna isa sun nuna godiya matuƙa da irin tarbar da aka musu cikin gidan. Amatullah kuka take sosai don ba ta son tafiyarsu, gashi ɗan kwana 2 zazzaɓi take fama da shi, amma ta rasa wanda za ta faɗawa. Mansur sai da ya kai Mami da Isa Sharifai har gidansu inda suka gaisa da iyayensa. Ridwan kam yana zaune a falon su Mansur ya ji mama tana faɗin, "Mansura, kawo wa baƙi abinci da abin sha." Cikin ɓarin jiki Mansura ta kama hanya cikin umarnin da aka bata. Cikin hanzari ta wanke kifi ta masa haɗi tare da sanya maganin da fasto ya bata.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Farfesun kifi ta bari akan wuta ta tafi kai abinci. Mami na ganin an jera musu abinci cike da jin daɗi ta ce, "Wallahi mun ƙoshi, sai da muka ƙoshi kana muka fito daga gida." "Haba Hajiya, ku sa albarka, ai za mu ji daɗi. Ko ba komai kun taɓa abincin gidanmu," cewar Talatu da ta fito daga cikin ɗakinta. Isa Sharifai da yaransa da Mami kallon juna suke, murmushi suka yi a tare.
Hakan ya sa suka ƙara da faɗin, "Wallahi ba don mun ƙoshi ba, ai da za mu ci. Muna neman afuwa," suka furta cike da jin daɗi. Ridwan kam sosai suka ji daɗin kulawar da mama da Talatu suka yi wa baƙi. Amatullah kuwa mannewa mama ta yi, ko da za ta ɗaga idanunta suka haɗa idanu da Mansura. Wani irin harara Mansura ta watso mata wanda ya sanya ta sauke idanunta ƙasa. Isa Sharifai da iyalansa sun tashi domin tafiya. Suka ga Mansura ɗauke da wani kwanon a hannunta. "Yaya Mansur, gashi nan na haɗa muku kai da Yaya Ridwan. Ka san ya daɗe bai ci abincin gidanmu ba," ta furta tana murmushi. Kallonta Ridwan yake na wasu tsirarun sakanni, kana ya fesar da numfashi. "Mansura, mun gode da kulawa. Sai dai ni ma kama ƙoshe nake," ya furta yana mai ƙoƙarin kama hanyar barin falon shi da Mansur ɗin. Da ko kallon inda Mansura take bai yi ba. "Don Allah ya Ridwan, ka tafi da shi. In aka bar shi babu wanda zai ci. Kuma don ku na yi, kaga kun ci a gida," ta faɗa a rikice. "Kai, don Allah rufe mana baki. Ce miki aka yi da yunwa ya shigo gidan nan, ko da yake zuwa cin abinci, ke ce kike dafa mishi?" Cewar Mansur yana mai jan hannun Ridwan suka bar falon. Gabaki ɗaya fita suka yi har bakin mota aka yi wa baƙi sallama. Mama kam sarƙar azurfa mai tsada ta bawa Yasmin. Sun ji daɗi matuƙa akan karramawar da aka musu. Suka shige mota dukansu aka buɗe musu gate. Sai ga Mansura ta fito daga cikin gida riƙe da kwano ɗin, tana tafiya kamar ba ta ganin inda take jefa ƙafarta. Daidai motar Ridwan ta iso tana buga gilas ɗin motar da ƙarfi. Buɗewa yayi yana mai mata kallo na mamaki. Kwanon da ke hannunta yake kallo tana mai ƙoƙarin turo masa. Cikin ruɗewa ta furta, "Ya Ridwan, don Allah ka amshi abincin nan. Na ce miki na gode, na ƙoshi. Ina zan kai abinci ni da zan tafi airport? Haba, wani irin abinci ne wannan da kika damu sai na ci?" Ya yi magana cikin ayar tambaya da tsananin mamaki. "Ke wallahi in biki matsa da kwanon nan daga wajen nan ba, sai na wanke ki da mari. Shashashar banza, ya za ki takura masa, ke ki ci mana," cewar mama cikin tafasar zuciya. Ga mamakin su hawaye aka gani shar ya wanke fuskar Mansura. Cikin muryar kuka da ɗaga murya ta ce, "Mama, ku yi haƙuri, kowa ma ya yi haƙuri. Ina son yayi Ridwan, zan kashe kaina tunda ba kwa ƙaunata." Ta ƙarasa kalaman nata tare da rugawa a guda cikin gida. Mama kam yadda ta ga Mansura ta yi cikin jama'a ya tabbatar mata da abin azimin ne. A guje cikin sassarfa ta bi bayanta. Isa Sharifai da iyalansa dukkansu sun sauko daga cikin motar, hatta shi Ridwan ɗin ya sauko daga motar. Mansur ne kaɗai bai fito ba. Mama na ƙarasawa ta iske Mansura har ta fara neman inda wuƙa yake domin daɓawa a cikinta. Hannunta na kaiwa kan sharɓeɓiyar wuƙar ta ɗauka cikin rawar hannu, kana tana yunƙurin daɓawa kanta. "Mansura, Mansura, so kike ki mutu kafira? Kina son?" Ragowar kalamanta ne suka maƙale sakamakon jin hannun Ridwan cikin na Mansura. Ya murɗe da ƙarfinsa, wuƙar ta faɗi ƙasa. Matsanancin kuka ta fashe da shi ganin wuƙar a yashi a ƙasa. Cikin kiɗima yake kallonta. Bai san sanda hannunsa ya kai kan fuskarta ba tare da wanke ta da lafiyayyun maruka har guda uku. "Mansura, kina da hankali kuwa? Yau na tabbatar ke mahaukaciya ce. Yau in ban da hauka, ta ya zan aure ki ina auren ‘yar uwarki? Kar ki manta, Amatullah jininki ce. Ina ce ke mai iya sadaukarwa ne akan ‘yar uwarki. To ki sani, ko da ba na auren ‘yar uwarki, ba zan aure ki ba, saboda ina miki kallon wacce muka fito ciki ɗaya. Kamar yadda Anisa da Amina da Asiya suka haramta a gare na auratayya, haka ke ma na haramta wa kaina. Na ce miki zan baki Faisal ƙanina in har kina so, tunda ba kya so, don Allah ki daina takura min. Don ni yayanki ne, na fi ƙaunar ki zo min da damuwarki, mu tattauna, mu samu mafita, kuma in ba za ki haka ba, nadama shine ƙarshen abin da zai biyo baya." Ya ƙarashe zancen yana mai kallon su Mami da Isa Sharifai. Mama ba ƙaramin kuka take ba Akan yadda Mansura ta ci mutuncinta a gaban baƙi. Mami da mijinta haƙuri suka shiga baiwa Mansura da nuna mata yadda da ƙaddara. Suna ganin Ridwan ya fita ya sanya suka bi bayansa. Ko da su Ridwan suka bar gidan, Mansur suna cikin mota ya gaza magana don tsananin ɓacin rai, don wallahi shi bai so aka bi sahun Mansura ba. Ya so su bar ta ta kashe kan nata tunda ita mahaukaciya ce. Suna isa airport nan suka fara kewar juna cike da kulawa. Mami da mijinta sun rasa kalaman da za su yi amfani da shi wajen yi wa Mansur da Ridwan godiya, musamman Ridwan da ya sha ɗawainiya da su. Ita kuwa Amatullah sosai suka yi kukan rabuwa da juna ita da Yasmin, inda da ƙyar aka raba su. Ridwan sai da jirgin su Mami ya tashi kana suka juyo shi da Mansur. Sauran motocin ciki ɗaya Amatullah ta shiga domin kai ta gida. Cikin mota Mansur ke kallon Ridwan na tuƙi cikin nutsuwa. Wallahi ina jin baƙin cikin abin da Mansura ta min. Don Allah ka yi haƙuri, kuma na maka alƙawarin zan saita ta, cewar Mansur. Kallonsa Ridwan ya yi ta gefen idanu, duk abin da Mansura take, zuciyarta take wa biyayya. In banda abinta, ni ba mijin mace biyu ba ne, ko da zan ƙara aure, ba na jin zan iya aurenta, cewar Ridwan yana mai ci gaba da tuƙinsa. Kawai samun dama ne ya mata yawa, amma wallahi na so ku ƙyale ta ta kashe kan nata. Ai wanda yake jin ya isa, ai ba sai ya furta ba, kawai aikatawa zai yi a gani. Da sai ta bari ta kashe kan nata, sai mu tabbatar ta cika mahaukaciya, amma ta zo tana barazana, kuna biye mata, cewar Mansur yana mai jin takaici. Kai dai Allah ya kyauta, na ga Mansura ni ma ƙanwata ce, babu ruwanka da lamarinmu, tunda ka ce na daina shiga lamarinku kai da su Anisa, don haka kowa ya ji da nashi. Furta yana mai tuƙi cike da ƙwarewa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Daga nesa-nesa ya hango ƙarfin iko da Fafi, duk da bai gane Fafi ba, amma tabbas ya ga ƙarfin iko. Rage gudun motarsa yake yana tuƙin. Leƙo ka gani, ko ka gane su waye wa'yancan kuwa? Cewar Ridwan yana mai kallon gabansa. Mansur idanunsa ya sauka akan ƙarfin iko, hakan ya sanya shi zazzare idanu. Wannan ai Haruna ƙarfin iko ne, kaga ya shiga lungu, ko ina zai je? Cewar Mansur cikin mamaki. Nan ne lungun gidansu, ya furta daidai lokacin da suka ƙaraso gab da su ƙarfin iko. Kallonsu yake duk da su ba su san ana kallonsu ba. Haka nan ya fice daga motarsa, yana mai jinjina kai tare da tunanin abin da zai biyo baya. Ya ka wuce su, kai da kake neman ƙarfin iko ruwa a jallo, kuma sai ka wuce, ka ƙyale shi, in ya gudu fa? Mansur ya furta a kiɗime. Ai yanzu ma ba kama shi na yi ba, da har zai gudu. Tunda yana free ƙyale shi, na san babu inda zai tafi, don akwai haɗuwar mu ni da shi ta musamman, cewar Ridwan yana mai ƙara gudun motarsa. Abban Mansur ne a zaune akan kujera one seater, yayin da mama ke zaune akan two seater suna facing ɗin juna. Wallahi Mansura baki da hankali, yanzu ke ce kike son ki auri mijin ɗiyar Maimuna wacce ta kasance cousin ɗinki, kuna jini ɗaya, marainiyar Allah. Cikin ɓacin rai ya ci gaba da faɗin, ke banda shashanci da hauka, Ridwan ɗin nan ya zama ɗan gidanmu, ya mana gata, ya ɗauke ki ƙanwarsa, yana miki hidima yana mana, duk da bamu rasa ba, yana kula da damuwarmu, kuma ya miki dukkan gata, ya ce miki zai haɗa ki aure da ƙaninsa Faisal. Shin kin san yadda yake son ƙannensa kuwa? San da yake musu ko kansa baya yi wa, amma bai duba haukanki da rashin hankalinki ba, ya ce zai haɗa ki aure da ƙaninsa, kin yi biris, sai shi kike so? To wallahi in kika tsaya kallon ruwa, kwaɗo zai miki ƙafa, cewar Abba cikin takaici yana mai kallon Mansura da ke a durƙushe. In ba ta son Faisal, ai ga 'yan mata da yawa nan. Shi ma Faisal ɗin ba fa ra'ayinsa Ridwan ya nema fa, kawai ya zartar da hukunci ne, kuma ya fahimci ba kya so. Tuni zai ba shi dama ya zaɓo wacce yake so mai hankali, cewar mama cikin faɗa.
Talatu da ke zaune kan kujera three-seater jinjina lamarin ta yi, kana ta yi tsaki mai haɗe da takaici kafin ta furta. Sannu ƙwararriya, shashasha mara hankali, burinki a rabu da Amatullah a aure ki. To don uwarki cikin da ke jikinta, ke ce za ki haife shi? Ta yi furucin a zafafe. Hakan ya sanya Mama da Abba suka kai dubansu akan Talatu cikin mamaki. Ƙwarai kuwa, wallahi ciki ne da ita. Kallo ɗaya na mata na fahimci hakan ɗazun, cewar Talatu cikin tabbatarwa. Mama da Abba kallon sama suka yi a tare, alamun godiya ga Ubangiji. Kana suka furta, "Alhamdulillah, masha Allah, daddaɗan labari. Insha Allah Amatullah a gaban Nana Khadija za ta haihu," cewar Abba cikin raunin murya. Kuka Mansura ta fashe da shi tare da tashi ta bar wajen cikin sassarfa. Da idanu suka bi ta da kallo suna mamakin anya wannan yarinyar babu aljanu a kanta. Ita kuwa Mansura tana shiga ɗakinta ta fara fashe-fashe da jefe-jefe. Takalminta ta ɗauka ta jefa wa show glass ɗin ɗakinta. Ji kake wargas sun tarwatse. Hannunta ta sanya cikin kwalbar show glass tana bige-bige da shi har hannunta ya fara tsiyayar da jini. Ko alama ba ta jin zafin hakan, ta ma fi jin zafin kalmar ciki da ke mata zarya cikin dodon kunnenta. Cikin marayan kuka take kallon ƙasa, bakinta na rawa. Ridwan, yanzu kana nufin har ka iya kusantar Amatullah, wannan ƙaramar yarinyar? Duk girmanka da ajinka, kai ba za ka nemi daidai da kai ba? Ta furta cikin matsanancin kuka mai shiga zuciya. Mami da mamaki take kallon Amatullah, tun ɗazu sai ƙaƙarin amai take, wanda hakan ya galabaitar da ita. Anisa da Amina ne suka tsare ta, sai sannu suke jera mata akai-akai. Ita kuwa sam ta fita a hayyacinta, nan da nan jikinta ya ɗau zafi. Cikin ruɗewa Falmata ke kai kawo. Ta ɗauko lemon tsami ta matsa mata a ruwa ta bata. Sannan ta ɗauko goro ta bata. Duk ta rikice ƙwarai don ta daɗe ba ta ga rashin lafiya irin haka ba. Sannu antinmu, cewar Anisa da Amina cikin kulawa. Ita kuwa Amatullah ba ta san duniyar da take ciki ba. Mami da duk ta ruɗe cikin rawar murya ta ce, "Me yake damun yarinyar nan ne? Wai tun da ta shigo an kasa gane kanta?" Ta furta a kiɗime, "Ina zan sani, bari a kira Ridwan ya zo da dakta," cewar Falmata tana mai ɗaukar wayarta cikin hanzari. Don Allah ɗana ka zo gida, matarka ba lafiya sosai, kamar za ta suma dan zazzaɓi, kuma har da amai take. Don Allah hanzarta ka kira dakto, ku zo tare a duba ta, cewar Falmata ba tare da ta ba wa Ridwan damar yin magana ba. Shi kuwa da ke zaune compound ɗin hedikwata shi da yaransa suna zantawa. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "Ok, gani nan tafi, zan kira dakto." Yana faɗin hakan ya katse. Kallon yaransa yake yana mai tashi tsaye, hakan ya sa suka fara sara masa. "Zan shige, sai dai Allah ya kai mu," ya faɗa yana mai bin inda ya faka motarsa. Da Allah ya tsare suka bi shi suna mai buɗe masa ƙofa ya shiga, kana suka rufe. Tun yana kan hanya ne ya kira dakto yana mai faɗa masa su haɗe a gida a tare. Yana tuƙi yana tunanin to me yake damun Amatullah har ya yi ƙarfi haka. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.